Ba Kwankwasiyya ba ce ta kada mu, jam'iyyar ce da kanta ta kada kanta. Domin a wancan zaɓen farko abin da aka yi zaɓe da shi, yawancin wurare an yi antifati da yawa, lillahi wa rasulihi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, harkar magana canjin kuɗin nan ta yi mana illa, domin an ɗauka mu muna da laifi ma a wurin harkar kuɗi, wurin canjin kuɗi. San ba laifinmu ba ne, amma abin ya shafe mu. Sunana Ali Babu Muhammad a gama lafiya Fage, Special Advisor na addinai, Religious Affairs, na gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To alhamdulillah, masha Allahu, la quwwata illa billah. Da farkon shirinmu shine dogaro ga Allah. Dukkan wani al'amura mu muna dogara ga Allah, shi yake kawo shi, shi yake kuma tabbatar da shi. Duk abubuwan da zai tabbata tun ma an gama, duk wanda za a yi an gama shi tun daga yanzu har zuwa na ƙarshe ma duniya. To amma duk da haka, tunda ba a ba mu ilimin sanin wannan ba, mu yanzu ɗan takararmu wanda muka sa a gaba, nagartar tasa ma ita ce ƙwarin jikinmu kuma. Domin mutum ne farko mai addini, kuma mai tsoron Allah, kuma kamili, mai amana, mai gaskiya, kuma wanda yake son zaman lafiya. Mutum ne wanda yake son Kano ta ci gaba. Kuma mutum ne wanda idan aka zaɓe shi, inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya, to nan fa zai ɗora ba tare da yin mugunta ga ayyukan da aka bari ba. Kaga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya zo ya sa karɓi gwamnati, ai kaga duk wani abu mai kyau ya ƙarasa su, wanda na gwamna nasa da na wasu gwamnonin. Ya ƙarasa ayyukan da Kwankwaso ya bari, ya ƙarasa ayyukan da Shekarau ya bari, ya ƙarasa ayyukan da har Kabiru Gaya ma ya bari. Duk an yi aiki na gaske. To yanzu shi kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kaga tare suka aikin nan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya san inda ya tsaya, ya san inda za a tashi. Saboda haka Kano za ta ci gaba da kyan gaske. Za a ɗora Kano a gurbin da kowa in ya zo shi zai hau. Domin in ka dubi yadda Kano ta kasance a mulkin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, abin yabawa ne ga duk duniya, ba ma wai Najeriya ko Afirka ba. Kaga wannan abin burgewa ne. To shi kuma in ya zo, idan ya ɗora, shi mutumin Kano, abin da ya kamata kullum a riƙa siyasa ta ci gaba. Ba siyasa kawai ta hargido ba, ta rigima, ta tashin hankali, ta hana zaman lafiya. Me amfanin ka zaɓo mutanen da za a zo ana guje-guje a kasuwa? Ana mulki amma yau an buɗe kasuwa, gobe an rufe ta saboda gudu da tashin hankali. Waɗanda suke cikin gwamnatin yawancinsu ba natsatsu ba ne, sun su ba san ma yadda za a zauna lafiya ba. To kaga wannan akwai matsala. Ya kamata cewar duk wanda zai zo ya zama mutumin kirki ne, ya zama wanda zai kawo lumana da zaman lafiya da ci gaban jihar Kano. Jihar Kano nan dole muna son idan za mu yi zaɓe kullum a ce Kano gina ta ake. Yau an bar ta nan a wannan gurbin, gobe wanda ya kasa gane ta a nan, gobe ya kasa gane ta haka. To irin wannan zaɓen ya kamata yi. Kuma a zaɓi mutanen da idan kai da kanka sa su, ka samu kwanciyar hankali cikakke, za ka yi bacci, za ka tura yaranka makaranta su je lafiya su dawo lafiya, al'umma za su yi tafiye-tafiye su je lafiya su dawo lafiya, kowa zai yi aikinsa yadda ya kamata. Kaga wannan ita ce gwamnatin da ya kamata al'umma ta zaɓa. To in kuwa kana so ka zaɓi gwamnatin da za ta ɗora ta ci gaba, kuma ta zaman lafiya da kwanciyar hankali da girmama ɗan adam da tawakkali ga Allah da dogara ga Allah, to ina tabbatar maka sai ka zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Kamil mutum. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutumin kirki ne. Dr. Nasiru Gawuna ba shaidar zurmi ke ba. Allah ne shaida, Allah ne ya sani. Duk wanda ya zaɓe shi, an zaɓo wa Kano State gwamna na kirki, gwamnan da zai ayyuka na alheri, gwamnan da zai abin da kowane ɗan adam sai ya yi sha'awa cewar gwamnansa mutumin kirki ne, zai alfahari da shi a dukkan duniya. Saboda haka muna fatan Ubangiji Subhanahu wataala ya dubi wannan buƙatar tamu. Allah ka ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wannan riƙon jihar Kano. Allah ya riƙe mana ita, ka bashi gwamnan jihar Kano. Ubangiji ba tare da kowace irin wahala ba, domin in aka kawo shi an ɗauke al'umma da yawa wahalhalu iri-iri. Ya san matsalar da take cikin Najeriya ma, ballantana Kano, ballantana al'ummar da suke cikin Kano.
Ya san me zai yi a saka cikin al'ummar jihar Kano cikin farin ciki da ɗaukaka da daraja. Ya san yadda za a sa ilimi ya inganta, ruwan sha ya tabbata, tsaro ya tabbata, harkar lafiya ta inganta, harkar noma da kiwo ta inganta, harkar mutuncin rayuwa ta inganta, addini ya inganta, masarautu su inganta, sarakuna su zauna lafiya, a yi abubuwa na ci gaba wanda kowane ɗan Kano zai ce lallai jiharsa ba tunziri take so ba. Kuma a ci gaba da harkar kasuwanci, kasuwanci ya bunƙasa. Da harkar kasuwanci a jihar Kano ba haka take ba. Amma zuwan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ku duba duk inda ya buɗe kantina inda aka riƙa kasuwanci, kowa da 'yan kasuwa ba san samun shaguna sama da ƙasa hawa uku uku ba kamar Dubai, sai zuwan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma wannan kasuwancin da aka inganta, wannan ya nuna shi al'ummar jihar Kano take so. Domin ka duba duk wanda ya rushe gida yanzu a ko ina yake sai ya yi shaguna. Shaguna ake don inganta kasuwanci, koyi ake yi da wannan gwamnatin. Kuma duk inda gwamnati ta sa shaguna ba ta sa barkatai, sai inda wurin yake a mace, wurin da yake bai dace a bar shi a haka ba. Wancan ba Kwankwasiya ba ce ta kada mu, jam'iyyar ce da kanta ta kada kanta. Domin a wancan zaɓen farko abin da aka yi zaɓe da shi, yawancin wurare an yi antifati da yawa, lillahi wa rasulihi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma harkar magana canjin kuɗin nan ta yi mana illa, domin an ɗauka mu muna da laifi ma a wurin harkar kuɗi. Wurin canjin kuɗi san ba laifinmu ba ne, amma abin ya shafe mu. Sannan an yi ƙabilanci wurin, gashi Tinubu bai rabe ne, wasu saboda ƙabilanci ba su zaɓa akwatin ba. Sannan wanda duk suka yi zaɓen ɗan majalisar tarayya da Kwankwaso suka yi, akwatin da Kwankwaso ya sa shi ne suka yi zaɓe a ciki. Kuma Kwankwaso ɗan takarar shugaban ƙasa ne na jihar Kano, wanda jihar Kano ta tsaida, wasu za su yi dan kawai jihar Kano. To duk kuma wanda zai je ya zaɓe, kaga da ɗan majalisar tarayya da na sanata duk iri ɗaya zai zaɓa. To kaga zaɓen da ya iri ɗaya, kun gane wannan zaɓen da ya yi shine aka samu babban nakasu akan irin wannan. Amma magana ga ƙabilanci kuma da ya shigo, su kansa an yi Muslim wato tiket ɗin, ƙabilun da suke cikin jihar Kano gaba ɗaya ba su zaɓi jam'iyyar APC ba saboda Muslim ticket. Wannan ma ya shafi 'yan takararmu. Duk wani Kirista, duk wani Ibo, duk wani Bayarabe, wani ƙabila, abin da ya zaɓa jam'iyyar su ta Labour, PL na Labour. To kaga ƙuri'un wannan namu duk namu ne, amma saboda Muslim ticket da muka yi suka ba wa Inyamurai 'yan uwansu. Wannan ya ka 'yan takararmu na kasu ba samu ƙuri'un da ya kamata su samu ba. Shi yasa a Kwankwasiya suke ganin kamar sun yi nasara, ba su ba ne. Amma yanzu bi iznillahi ta'ala ka sa ido ka gani, za ka ga yadda tsarin yake. Tunda babu wannan tsarin, za ka ga abin da suka samu a wannan ba za su samu a wannan lokacin ba. Kuma in ka duba Kano gaba ɗaya ta juye, duk Kano yanzu maganar Gawuna fa ake. Duk inda ka je za ka ga suna Gawuna fatan alheri da addu'o'i, kowa malamai da mutanen kirki da kowa, har matasa, har kowa, maza da mata, kowa ce ake a zaɓi Gawuna. Kuma Allah yana ta fito da jama'a afuwajan afuwajan daga ko ina domin su zo su zaɓi Gawuna. Kaga wannan ya nuna cewar ba iri ɗaya ba ne wancan zaɓen da aka yi, saboda bayan nan babu ƙabilanci wanda za a yi, sannan babu magana addini wancan da za a yi, babu kuma maganar cewar akwai antifati, wasu a unguwarsu ba sa ƙaunar wani ɗan majalisa saboda hassada kawai, ba don bai da kirki ba, ba don bai iya ba, ya yi aiki ya taimake, amma hassada, wani abokinka ne ma kana kan wani abu baya so ka ci gaba, wani kuma maƙocinka ne baya so ka ci, wani garinka ne haka kawai, wani baka mai komai ba. To idan ka duba, ai mai girma gwamna ya abin da ya kamata a Kano ma gabaki ɗaya, ballantana lokacin gwamnatinsa. Wannan wani abu ne wanda su kuma ai in ka duba cewar a arewacin wane ne wanda yake neman wannan kujerar? Gwamna ne fa ya ɗauki kujerarsa kacokan ya miƙa Maliya, ya haƙura da takararsa ta sanata ya miƙa Maliya. Wa yake hasada da wannan kujerar? Kuma ba wuri ɗaya ba ne, local government ne daban-daban daban. Ai dama inda aka faɗi wanda kake faɗan an samu 10, ai local government ce daban-daban daban wanda za su iya samun rigima da kowane ɗan majalisa ko a mai hasada shi. Wannan ko a dunƙule yake. Saboda haka shi kuma ɗan majalisar Bichi, shi Abba Bichi, ai dama wannan ba magana. Ai in Najeriya duka APC ba za ta ci zaɓe ba, to shi zai ci zaɓe. Domin yadda ya mai da Bichi, ya ko gwamna yake yi.
Haka zai aikin da ya yi ya ishi aiki a cikin jihar ka, a ce kayi aiki kayi fice. Wannan daban ne, shi na musamman ne gaskiya, Abubakar Injiniya. To su kullum aikin su kenan. Farko aikin Kwankwasiya tun farko, ko su tsorata ka ce za a yi tashin hankali, za a yi rigima, wane ya fito, za a yi waye, in waye ya saka da tsoro. Abinda suke yi wannan hayaniyar, za a yi kaza, ina masu kaza, ina ya matasa, ku zo ku fito. Abinda suke wannan hikima ce don mutane su ji tsoro su ƙi fitowa zaɓe, su kuma da tsirarin mutanensu sai su ci zaɓe. Amma ba don wai gaskiya ba ne za su iya rigima. Yanzu da aka yi rigimar aka yi, waye zai iya rigima? Za a kama duk wanda ya rigima. Billahi allazi la ilaha illa a wannan karan duk wanda ya fito ya rigima sai an kama shi, sai an kama mai gidansa. Ba wanda ya isa ya tada hankali a Kano daga jam'iyyar APC ko jam'iyyar PDP ko kuma jam'iyyar NNPP. Duk wanda ya zo ruwa, duk wanda ya ja ruwa kansa. Idan ma yaro matashi ya fito ya ɗauki wani makami ya wani abu, shi za a kama. Saboda haka mu abin da muke kira jama'ar jihar Kano, yadda muka yi wannan zaɓen na shugaban ƙasa lafiya ba tare da ɓarnar zubar da jini ko wani abu ba, an yi zaɓe lafiya an gama lafiya. Kuma abin burgewa, ka duba da yadda kake faɗin cewa sun ci local government da yawa, kaga mun yi rigima? Kaga mu da aka ce mun sun samu wannan, kaga inda ake rigima ko ɗaya a wata local government? Ga fagen mu kaga an yi rigima, ga Dala an yi rigima, ga duk an sun ci, amma ba wanda ya ɗauki takobi ya ce dan me aka kada mu. Haka ya kamata mu dogara ga Allah cewa abu ya zo shine. Amma idan su da in an kada su suka ce za su ɗauko wata fitina, to wallahi ina rantse maka da Allah kansu za ta faɗa, kansu za ta faɗa, kuma za su yi asarar da ta wanda ma kansu ci zaɓen. Saboda haka ba wanda zai tada rigima yanzu a Kano yanzu a ƙyale shi, kowane ne, ba wanda zai sha. Saboda haka kuma mu a shirye muke, APC mun yi shiri tsaf ga duk magoya bayan mu, maza da mata, yara da manya, malamai, sarakuna, duk wanda zai fito zaɓe ya fito kansa tsaye, Allah ya zai tsare shi. Kuma mu kuma mun ba da diyyar da za mu yi ba shi kariya, ba wanda zai cito. Kuma akwai hukumomi da yawa wanda na tsaro iri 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 iri, da na farin kaya, da police, da soja, da 'yan sanda, da civil defense, da kowa, wanda duk wanda ya fito ya ce zai abin nan, wallahi ba za a bar shi ba, za a kama shi. Saboda haka ina kiran duk wani ɗan jihar Kano, tsakaninsa da Allah ya fito ya zaɓe, kar ya ji tsoron komai. Za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya bi iznillahi ta'ala.